Duk wanda yawa wani musulmi baƙar shaida, abin da ka san ƙarya kake yi, ka ce wani kaza ne, wai don ka ɓata mai suna, irin yadda ake yi da yanzu. Ba yana da yawa ba? Eh? Ko da yake ita to shaida ce magana da an kawo jiya tun da dungu-dungu ɗin sai wani ya bugo min waya. Ala gafarta malam, ka ji abin da ake ciki? Ce me ake ciki kuma? Baka ji abin da ƙasa take ciki ba? Ni ce ban jiya ba. Baka ji ni ce ba, baka ji ko ni ce komi ban jiya ba. An ce mai gida ya mutu. In ce wani mai gida. Ya ce mai gidanmu ga kwata-kwata. Ni ce yaushe ya mutu? Ya ce tun jiya cikin dare. Ya ce to in ya mutu tun jiya cikin dare ba ga bakinka aka yi da ya tawa su. To abin da ya hana min yadda ne ma yanzu wata nawa da an har bidiyon ana min jana'iza ba wani yaro ya tura ba. Ya roƙi mutane a roƙan min gafara Allah ya amshi rayu. To gobe kana ce wani ya mutu in yadda. Sai ya ce ka jira ɗaya zuwa a jama insha Allah za a ba. To tun jiya da safe, tun da safe har yanzu ba a ba da sanarwa. Eh? Nita bayan wannan kuma duk dai jiya an kai, jiya sai ni tambaya game da wani, sai aka ce yana Ingila wurin me? An ka ce ya tafi aiki mai kafa. Ya tafi kafa ta yake ciwo yanzu dai ciwo ya kai terminal yake ta za a yi, don haka ya tafi Ingila. Ko an ka jima sai ni ce ashe wani na in tambaye wani na kusa gare, ya ce wallahi yana nan ma ga gari. Ni ce a'a jama'a na da mana da wannan karerai. Ga gani kuma wai baka tabbatar ba, amma makarkata haka ajiya gare ka. To Allah ya shirin da mu. To shine ya ce duk wanda yayi bakar sheda akan wani musulmi, shedar da shi wannan da an kawa bai cancance ta ba, to falyatabawwa maqadahu minan nar. Shi wanda ya baka sheda, shi mai sheda ba shine shedar zurba, sheda ta ƙarya akan wani, to yayi tattalin wurin zaman sa daga wuta. Me ma'ana yayi tattalin wurin zaman sa daga wuta? Kamar annabi yana mai albishir cewa zai shiga wuta kuma ya daɗe, ya daɗe, ya daɗe, ya daɗe, don haka shi ya tattali. Yanzu an ce ka shirya, za a tai da kai wata ƙasa, za a tai da kai Lagos misali. To Lagos ɗin nan hukuma shekara guda za a yi ba a dawo ba. Kaga dole sai an shirya. Sai a ce mato ka fai shiri, ka bar ma gida abincin shekara guda da kuɗin cefa ne na shekara guda, sannan kai ka yi shirin shekara guda can inda za ka na. Shi an ma'ana. Kaga inda zuwa ɗaya za a yi yau, gobe da an ƙara lura banda gobe addu'a ba sai ko da kaftani guda irin wanga da bai nuna datti kana iya tafiya. Muna tare. To amma in dadewa za a yi fa, kana taya da set guda na tuhafi, dole ka cika akwati da tuhafi. Sannan mutanen gida kuma a bar musu abin da ke isa su har zuwa da. To shi an ma'anar falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya baka sheda ga wani musulmi, shaidar da shi wannan da kawa bai cancance ta ba, ƙarya kai yi masa, shaidar zur kai, to kai mai shaidar zur kai tattalin, ma'ana annabi da ma albishir zaka shiga wuta kuma ka daɗe, don aka yi tattali. Ma'ana ka yi tattali, ka shirya, saboda ba zama ne na shekara guda ko shekara biyu, dadewa za a yi. Allah ya tsare mu daga dadewa cikin wuta, ko shiga ma ba a daɗe ba, Allah ya kare mu. Sai ya ce rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito shi, warwatuhu thiqatu, marwayatan hadisin amintattu ne, illa anna tabi'iyahu, sai dai tabi'in hadisin lam yusamma, ba an bace shi ba. Tasha to marwayata ne amintattu ne, amma akwai mai cikin isnadin akwai inqita'i, ba daga tabi'ut tabi'i sai ga sahabi, daga sahabi sai ga annabi, an ƙetare tabi'in ba amma tabi'in, kaga akwai inqita'i. Don haka hadisi wanda adda inqita'i cikin isnadin, to kaga akwai illa ko babu? To wannan ita ce illar da ta sa an kace hadisin da'ifi ne, wannan hadisi hadisi ne da'ifi. Allah ya ƙara ma annabi sirri da aminci. Sai hadisi mai bima na ƙarshe cikin wannan babin ya ce wa Annabi Umar radiyallahu anhu ma qala qala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lan tazula qadama, qadama haka ya samu ko qadamun, qadamun ko to qadama ne, ƙawahu nawa an ga mutum biyu da su yaka tsayi ko nan duniya balle filin alkiyama da za a dogon tsayi.
Yace lan tazula qadama shahidi zur hatta yujiba Allahu lahu an-nar. Rawahu Ibn Majah wal Hakim wa qala sahihul isnad wa rawahu at-Tabarani fil Awsat wa lafdhuhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala inna ad-dayra latadribu bi manaqiriha wa tuharriku adnabaha min hawli yawmil qiyama wa ma yatakallamu bihi shahidu zur wa la tufariqu qadamahu ala al-ardi hatta yuqda bihi fi an-nar. Subhanallahi. Hadisi na gaba shine ya ce an karbo shi daga Abdullahi dan Umar, yadda Allah tabbata gare su, sahabi dan sahabi, manya ɗayan manya kenan, Allah ya kare yadda gare su duka. Dan Umar ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce lan tazula qadama shahidaz zur, kafafu biyu na mai shaidar zur. Mai shaidar zur? Shaidar ƙarya. Ƙafafu biyu na mai shaida ƙarya lan tazala, ba za su gushe ba gobe ƙiyama hatta yujiballahu lahu nar, har sai Allah ya wajabta mai wuta. In an ka zo an ka tsaya wurin hisabi, ba zai gushe, ƙafafu ne ba za su gushe da na wurin hisabi, sai Allah ce ai wuta da shi. Muna tare? Ashe kenan ina ne makomar mai ƙarya? Wuta. Ko yara haka suke cewa mai ƙarya dan wuta. To Allah ya tsare mu daga wuta. Sai ya ce rawahu Ibn Majah, Imam Ibn Majah ya rawaito shi, wal Hakim da Imam Hakim. Wa qala, shi Hakim ya ce sahihul isnadi. Wannan hadisi mai ingantacce isnadi ne, ko alama ko inda inganci ko maƙwabtaka ba su yi da inganci. Yace wa rawahu Tabarani fil Awsat, Imam Tabarani ma ya rawaito wannan hadisi cikin littafin sa Mujamul Awsat. Wa lafzu, ga yadda lafazin Tabarani yake nan, an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama qala, ya ce an karbo daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya ce inna ɗayar lalle tsuntsaye lata da ribu, lalle suna yin bugu bi manaƙira da bakunansu. Manaƙir jam'i ne na minƙar. Minƙar shine tsinin baki na tsuntsuwa, shine minƙar, wanda take ƙoto, wanda take naƙara da shi. Asalin kalmar minƙar daga naƙara ne. Me naƙara? Ƙoto. Yaya tsuntsuwa ke ƙoto? Dami dami ke ƙoto? Da tsuntsuwa da kaza da masu kama da zugo, in an ka zuwa musu tsaba nan sai shine ƙoto, shine naƙara. To minƙar mayun ƙarbi shine minƙar, abin da ake ƙoto da shi. Da mi suke ƙoto? Baki, wannan bakin mai. To hadisin ya ce inna ɗaira, lalle tsuntsaye, latadribu bi manaqiriha, suna buga bakunansu. In ka ga bakin mutum yana makarkata, alaman me? Wani hali yake ciki? Tsoro, yana cikin tsoro. Anta ta kada nan, tsokar kafaɗa ka ta kada, baki ma ya kada, ko ina ma sai jiki duk gaba ɗaya ta ɗauki makarkata. Muna tare? Shine ya ce lalle tsuntsaye lata da rebu tana yin bugu bi manaqira da bakunan tsuntsaye, suna buga bakunansu, ma'ana bakunansu za su yi makarkata, makyarkyata. Wato harriku aznabaha, kuma su tsuntsaye suna motsar da bindinansu, jami'in zanabun bindi, kun san bindi ko? Tail. Kuma suna motsar da bindinansu saboda me? Min hauli yawmil qiyama, saboda tsoron ranar alkiyama. Tsoro yawmal faza'ul akbar kenan. Allah shi agaje ya amintar da mu. Saboda tsoron ranar alkiyama tsuntsaye bakunan za ga suna rawa, sannan bundunansu na motsi saboda tsoron alkiyama. Wa ma yatakallamu bihi shahidu zur, hakan ga bakunan tsuntsaye na rawa, haka bundunan tsuntsaye na motsi saboda me? Saboda abin da mai shaida zurke magana game da shi. Shi ma yana tadda hankalin halittun Allah irin tsuntsaye. Mun fahimta? Kenan waɗannan abubuwa guda biyu duka suna tadda hankulan tsuntsaye: tsoron ranar alkiyama, sannan da magana ƙarya da mai shaida zurkayi. Muna tare? Sai hadisin ya ce wala tufariqu qadamahu, shi mai shaidar zur Ƙafafunsa biyu ba za su rabu alal ardi akan ƙasa ba, ba za su gushe bisa ƙasa ba, hatta yuqda bi, sai an jefa shi finnar cikin wuta. Subhanallahi. Kaga wannan hadisin da ya tabbata, to da iyakan ban tsoro kenan ga shaidar zur da kuma magana ta zur. Allah ya tsare mu. Sai dai wannan hadisi hadisi ne mafi sharri, hadisi ne maudu'i. Cikin isnadinsa akwai wani da ake kira Muhammad ibn al-Furat. Muhammad ibn al-Furat, malaman jarh wa ta'dil sun zarge shi da yin ƙarya ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, makareci ne. Kuma ƙarya ba ga maganganun duniya ba, ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ji ban mamaki, yanzu shi wanda ya rawaito wannan hadisin kuma amma makareci ne. Jama'a babu ƙarfin hali, akwai ƙarfin hali, Allah ya tsare mu. Don haka wannan hadisin tunda akwai makaryaci cikin isnadinsa kuma mai ƙarya ga hadisai, sai an ka ce wannan hadisi hadisi ne maudu'i. Hadisi maudu'i shine mafi sharrin hadisi da ifi. Allah ya kare mu daga gare shi. Don haka bai inganta ba ko? Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci.